Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Dangane da al'amarin da ya shafi Sadiya, wato dai 'yar asalin jihar Kano, wanda aure ya kai ta jihar Yobe, kuma mijinta ya ɗaure ta, wato ya kuma kulle ta a ɗaki, babu ci, babu sha, banda ɗan ruwa da kunu da yake bata, sai kuma wato hasbiya, irin tsuntsuwan nan ko kuma mai kama da tattabara da ake kira hasbiya, wanda shi ne yake iya ɗan yanka mata a gasa mata, wanda shi ma ana tunanin wani surƙullensa ne game da al'amarin. Wanda hakan ta tabbata a wannan ɗauri kusan shekaru 11, wato dai wadda za ku ganta ga yadda take a fan farko tun kafin ta koma wannan yanayi, ga kuma yadda jikinta ya koma a yanzu. Yanzu dai za mu iya cewa kusan alhamdulillahi, domin duk wani surƙulle da wani tsafe-tsafe da aka yi na kau da dukkanin tunani na iyayenta da ma maƙwabta baki ɗaya na cewa kar su sanar da hukuma ko kuma magabata game da wannan al'amari. To dai Allah ya kawo ƙarshen al'amarin, domin dai an ce duk nisan jifa ƙasa zai faɗo, kuma kazalika duk girman gona wato akwai kunyar ƙarshe. Allah dai ya tarwatsa wannan al'amari, wanda mahaifiyarta ta yi tattaki har zuwa jihar Yobe, ƙaramar hukumar Guru, inda ta ceto 'yar tata daga cikin wannan huƙuba da tashin hankali da bala'i da ta faɗa. Duk da kasancewar Sadiya tana da 'ya'ya guda huɗu, amma mijin nata bai hana a gallaza mata ba da kuma ƙulle ta gami da ɗaure ta da hana ta ci da sha, wanda dai yanzu za mu iya cewa kusan rayuwarta ya nema, domin dai babu ƙiyayya da rashin imani da ya wuce wannan al'amari. Ku ci gaba da bibiyar mu. Al'amarin akwai tsantsar sarƙaƙiya a ciki, sannan akwai asalin ɗaure kai game da wannan al'amari, domin dai za a iya cewa ta yaya irin wannan al'amari zai kasance ga mutum wanda yake ƙirarin shi musulmi ne, mutumin kuma da yake ƙirarin cewa ya yi auren soyayya da ita. Idan muka ɗauko labarin tun daga asali, daga yadda muka furta tun a farko, ita dai Sadiya wato dai 'yar jihar Kano ce, wanda shi kuma wannan mutum mai suna wato Ibrahim Inusa Bature, wanda ya zo ya zauna a wajen yayansa, wanda yayan nashi yana maƙwabtaka da gidan su Sadiya, wanda ta dalilin haka ne soyayya ta ƙullu a tsakani. Amma fa asalin iyayensu 'yan jihar Maiduguri ne, wato can Borno, wanda daga bisani bayan sun zo dalilin yayan ya shiga rigar yayan ta mutuntaka na zama da shi da ba a taɓa samun matsala ba. Haka ya sa aka ba wa shi wato Ibrahim Inusa Bature, wato dai mijin Sadiya, aka ba shi aurenta. Bayan an yi auren ne daga nan suka samu wato hijira na tashi daga jihar Kano zuwa komawa jihar Yobe, ƙaramar hukumar Guru, wanda daga nan ne suka je suka zauna. Bayan sun samu 'ya'ya kusan guda huɗu ne, shi kenan fa ya ɗauki wannan mata tashi ya kulle ta a wani ɗaki. Daga nan fa ya daina barinta, ba wanka ba ci ba sha, sai dai ɗan dama wani kunu, sai kuma yi mata wanka da wasu magunguna da dai wasu abubuwa da suke kama da tsubbace-tsubbace ko tsafi, wanda yanzu haka ba ta iya cewa ci kanka, wato ba ta magana. Al'amarin dai ya ba mutane mamaki, kuma dukkanin maƙwabta sun san wannan abu domin sun daɗe suna zargin sa da tsafe-tsafe da wasu manyan abubuwa na kauce hanya da kuma zaluntar ita wannan baiwar Allah, wanda kuma 'ya'yan nata duk yadda za a yi in an kawo abinci sai ya ce ai an yi tsafi a abincin, an yi asiri a ciki, in aka ba matar ta ci za ta mutu. Don haka da shi da yaran sai ya ce kawai su su ci abincin. Daga nan ita kuma sai ɗan ruwa da ɗan kunu wanda zai samu ya bata. Sai wani lokaci kuma yakan kawo hasbiya, wato dai irin wannan tsuntsun nan, ya zo shi za a yanka mata a bata ta ci, da kuma yi mata wanka da ruwan magani da dai wasu manya-manyan al'amura wanda suke da matuƙar ɗaure kai, wanda shi ne ya zama ala tilas ya ba da ba'asi idan fa ya shiga hannun hukuma. Yanzu dalilin yin wannan bayani shi ne domin ya kamata hukuma ta farka, wato ta farga da wannan al'amari, duba da cewa har yanzu mun samu rahoto yana yawonsa cikin 'yanci da fara'a a can ƙaramar hukumar Guru a can jihar Yobe, wanda ya kamata a ce yanzu yana hannun hukuma domin fara fuskantar hukunci. Dole ne sai mun yi kiraye-kiraye na musamman ga hukuma kan wannan batu.
Haƙiƙa wannan abin tsoratarwa ne, kuma wannan abin firgitarwa ne, sannan abin tashin hankali ne, domin yadda abin yake ɗauke da tsantsar rashin imani, rashin adalci, ta wata fuskar mu ce tsantsar kafirci cikin irin wannan al'amari. Haƙiƙa mutum mai irin wannan ɗabi'a da irin wannan hali bai kamata ya ci gaba da rayuwa a cikin bil'adama ba, domin wannan ko da dabba ce ba za ta aikata hakan ba, kai ko da shaiɗancin shaiɗani, wato dai ta ƙarƙari ya hallaka mutum, amma ba azabtarwa da cutarwa irin wannan ba, ta yadda matar da ka aura da sigar soyayya ka jefa ta a cikin halin ha'ula'i, ka maida ta tamkar wato wata dabba mara muhimmanci, ta yadda duk ƙashi ba ma ta iya tashi, ba ta iya magana, ka jefa ta cikin halin wasu irin cututtuka wa'inda Allah kaɗai ya san me aka yi da duk ruhinta da kuma jikinta. Allah ne kawai yake da nufin barinta ta kai har yanzu a raye, amma an kai matakin da bai ma kamata ta rayu ba, ba don ƙudura ta Ubangiji ba da kuma rai da rayuwa wadda take hannunsa. Haƙiƙa Sadiya ta shiga huƙuba, ta shiga tashin hankali da ya kamata al'umma su matuƙar tausaya mata. Don haka muna kira ga hukumomin tsaro, musamman jami'ar 'yan sanda, ya kamata ku tashi tsaye ku tabbatar da adalci akan wannan baiwar Allah. Kazalika muna ƙara kira da 'yan hukumar Human Right, ya kamata ku tashi, ba ku ringa hankoro in abu ya shafi addini ko wani abu ba. Ya kamata wannan takin haƙƙin ɗan adam dai babu irin wanda ya fi wannan. Ya kamata ku tashi ku ƙwato wannan baiwar Allah haƙƙinta. Ina Amnesty International, kuma fa na yi kira gare ku, wajibi ku tashi tsaye tabbatar da Sadiya ta samu 'yancinta, domin wannan batu tana asibiti yanzu haka a kwance, wato mutuwa ko yau ko gobe, wanda kuma batun ana gani tamkar ba na asibiti ba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kai ne Allah, Allah kai ne Allah. Hakika wannan bawan Allah ya cutar da wannan baiwar Allah. Duk da kasancewar na ji da yawa daga cikin wasu suna ta kawo suka kan cewa me yasa har iyayenta har aka kai shekaru 11 suna kiran 'yarsu ba sa samun ta a waya, kuma tana cikin wannan hali har su ce ba su san halin da take ciki ba. Hakika akwai alamomin tambaya. To kamar ta yadda muke ba su amsa Allah kullu halin, su gane cewa duk abin da aka ce akwai aikin asiri ko baƙin tsafi, to fa komai na iya faruwa. Don haka su yi uzuri kan haka, domin akan iya rufe bakinsu a mantar da su irin wannan batu ta hanyar tsafi kamar yadda dai ya faru. Ga muryar mahaifiyar Sadiya Hajiya Umma, inda ta ce ta yi wani mummunan mafarki da ɗiyar tata, wadda a mafarkin aka nuna mata ɗiyar tata na cikin mummunan hali. Hakan yasa babu shiri ta yi tattaki ba faɗa kowa, ta tunkari wato can garin Yobe kenan, kuma ƙaramar hukumar Nguru, domin ganin halin da 'yar take ciki. Ga muryar tata.
Har na je ni wallahi sama tallahi yarinyar nan na same ta, ina leƙa ta windo sai na ga abin al'ajabi. Sai yaran suka ce ga gwaggo, ga gwaggo. Ina higa sai na saka kuka, gwaggo tafi da ni, tafi da ni. Na ce da ke zan tafi Sadiya. Na ce wa yarinyar ta ku haɗo kayan ku kuma a sa a akwati, ni ban san kan kayan ku ba. Eh, tafiya zai da ita. Ya ce yana da kyau za ki tafi da ita, amma in kin tafi da ita a mata aikin Hausa ne, aikin ba na asibiti ba ne ba, maganin Hausa za ki mata. Yarinyar ta nuna min wani magani mai wari, wai yana mata wanka da shi, kuma akwai wani sassaƙe da ya ban aboki, wai in na zo in ci gaba da masa aiki da ita, in ke mata wanka da shi. Na ce to shi kenan take sha. Duk da ne da haka dan ya banna in taho da yarinya. Sai muka taso za mu taho da ita nan, sai mutan gidansu sai ya ce bari ya shiga ya gaya musu, saboda suna zargin sa wai ba su da gaskiya, suna mata asiri. In sun kawo abinci a bata su ci da yaran ba zai bata ba ita. Sai ya bi 'ya'yan ya ce su yi bismillah su ci, shi ma ya ci. Sai ya ce wai an zubo asiri, ita ba za ta ci ba.
To me yake bata?
Wallahi summa tallahi ruwan kunu yake bata da ruwa kaɗan.
Yake bata, wai kuma sai a kamo hasbiya, ya siyo hasbiya a gasa mata a bata hasbiya ta yake bata. Shikenan ya je musu sallama, na shiga nema ina kuka, suka ce yana da kyau ki tafi da ita, kuma duk ciki tsoro suke, sun kasa iyo waya a gaya mana ga halin da, wallahi ba wanda ya sanar da mu halin da take ciki, sai da na je ɗin nan na ganta a haka, suka ce ki yi tafiyar ki da yarinya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abubakar Sadiq ɗan uwa ne a gurin ita wato Sadiya. Ga yadda ya bayyana mana shi ma yadda ya tsinci abin, duk da yadda ya ce abin ya zo musu bagatatan babu shiri, kuma gashi wannan an ce babban al'amari ne. Yanzu ma haka bai san ta ina za su faro ba, duba da yanayin rayuwa na rayuwar yau da ake ciki na babu, bai san ta ina za su kama abin ba. Cikin muryar tasa ya nemi taimako daga mahukunta da kuma al'ummar gari, musamman waɗanda za su taimake su game da wannan al'amari da 'yar uwar tasa take ciki, wanda yanzu tana kwance a asibiti ana ba ta taimakon farko.
Yanayi na rayuwa sai zama to nake ta lissafin to ta ina ma zan fara bullo shi wannan al'amarin. Wallahi sai kaina ya tsara, ba ma ta tasa nake ba, yaya ma zan yi wajen harkar lafiya na abun nan baka bajarta shi ba, baka kwana da shi ba, al'amari kawai ya zo na jaraba wanda kuma babu yanda za ka yi. To haka muka tunkari kuma al'amarin gaskiya. Daga farko dai mun yi ƙoƙarin sanar da ita hukuma ta human rights, su kuma suka ɗau gabaran cewar za su sanar da kotu, kuma hakan aka. Allah ya saka wani Malam Bashir Karaye da kuma wani ɗan uwa wanda muke kiransa nan gidan Alhaji Karaye nan wajejen Tudun Maliki, suna ɗaya daga cikin mutanen da suka taimakawa ainihin wannan abun ɗin. Ya zamanto cewar su suka fara ƙoƙarin linkin ɗinmu da su ainihin human rights. Muka je har kotu, rijistara na kotu ya ɗauki report da komai da komai, aka ce to za a tura masa sammaci. Ba zan manta ba, aka ce kashe gari na dawo. Wala washe gari na dawo kotu, tabbas sun yi ƙoƙari. Aka je tashar mota aka tura wani lauya, zai zamanto cewar kusan shine zai bashi a can garin gurin kenan. To aka tura lauyan, to shine har kawai yanzu dai ban san yaya dai ake ciki ba dangane da al'amuran.
Ibrahim Yunusa Bature shine mijin Sadiya, dukkanin ƙoƙarin ji daga gare shi hakan mu bai cimma ruwa ba sakamakon layin wayarsa a kashe. Anti Zainab da ta kasance babbar malamar jinya a wani asibitin kuɗi da ke cikin Sheka a nan Kano ta bayyana mana halin da Sadiya take ciki da kuma taimakon da take da buƙata.
Bayan an kawo ta muka gani, sai muka ga abin gaskiya babba ne, kuma ka ce mutum ya tashi ya tafi wani waje ba shi da kuɗi, kaga akwai matsala. To daga nan ne dai muka riƙe su, kuma aka ba su taimakon da idace, aka sa mata drip, aka dan dinga dama dan kama ana bata. Sannan mun kira likitoci har guda biyu gaskiya, tunda muna kolin din daktoci sun zo sun duba ta. Na farko sun ce a yi hoton kai, a yi scanning, a yi liver functioning, sannan again suka ce a je a PCV. Aka yi PCV, aka ga jinin nata 27. Daga baya ma suka ce bai kai ba, suka sake zuwa wani guri aka yi aka dai still bai kai ba, aka sa mata jini leda ɗaya yanzu. Gaskiya su wa'annan bayan Allah taimakon da suke nema, amma fara ma gano ma menene muhimmin matsalar ta ma tukunna, sannan a gano cewa ma menene yake damunta wanda ba ta iya buɗe baki ta magana ta ce kaza.
Wannan batu dai akwai buƙatar mahukunta musamman a fannin lafiya da kuma masu hannu da shuni da kuma masu rajin kare haƙƙin bil'adama da kuma manyan lauyoyi da ma gwamnati da jami'an tsaro. Ya kamata a tashi tsaye haikan wajen ganin an nema wa Sadiya lafiya, kazalika an kwata mata haƙƙinta kan wannan zalunci da aka yi mata. Wannan kira ne na musamman gare su da su tashi haikan, domin faruwar irin hakan shine zai taimaka wato dai a nan gaba masu ƙoƙarin aikata irin hakan su tsorata, domin wannan yanayi ne da za mu ce wanda ya kamata a tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro. Sadiya dai yanzu tana buƙatar taimakon farko na a gano haƙiƙanin me ke damunta. Kazalika kamar yadda muka faɗi, iyayen Sadiya ba su da ƙarfi, yayyanta da ƙannanta ba su da ƙarfi. Jama'a sai kun tashi haikan kun taimaka, domin a nan ne ake buƙatar taimakon mai taimako a lokacin da ake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. ‘Yan uwa, ku zo mu haɗu mu taimakawa wannan baiwar Allah mai suna Sadiya, 'yar cikin garin Kano. Ta yi aure a wajen Kano, tana da yara huɗu.
Lokaci guda in aka kira wayarta ba a samunta, in aka kira mijinta sai ya ce ba ta kusa ko ta yi barci, sai dai ya ba wa 'ya'yanta su gaisa da 'yan uwan nata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe ya kulle Sadiya a ɗaki yana azabtar da ita, baya ba ta abinci, ruwa rabin kofi yake ba ta a wuni, sai kuma rabin kofi na kunu, sai hasbiya da kullum yake gasa mata yake bata. Ya hana kowa danginsa zuwa gidansa. Kwatsam mahaifiyar Sadiya ta kira wato don su yi magana da ita, sai kamar kullum ya ce Sadiyar ta yi barci. Mahaifiyarta hankalinta bai kwanta ba, ta tashi ta nufi garin da Sadiya take aure. Zuwanta ke da wuya ta ga maiwacin halin da 'yar tata take ciki. Babu abin da Sadiya take iya furtawa sai dan Allah ki tafi da ni, mugu ne. Sadiya tana cikin yanayi, a kula da ita da lafiyarta. Yanzu haka tana kwance a asibitin Malam Aminu Kano da ke nan Kano. Dan Allah wanda Allah ya ba wa dama da iko, dan Allah ku taimaka wa Sadiya. Gashi abin har ƙwaƙwalwarta ake tunanin ya taɓu. Za a mata hoton ƙwaƙwalwa dan Allah. Wanda Allah ya ba wa iko ya taimaka mata, sadaka ba ta kaɗan ba ta yawa. Mahaifinta Allah ya masa rasuwa. Dan Allah mu haɗu mu taimaka wa 'yar uwanmu Sadiya. Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu akan lambar waya da za mu ajiye kamar haka. Ga wanda kuma Allah ya ba shi iko zai iya taimakawa, to ga asusu nan ma za mu ajiye na gidauniyar Taskar Al'umma, kana iya taimakawa kai tsaye domin mu haɗu a cikin.